Maɗaukakin sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna neman kariya da mafaka daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi ba mai ɓad da shi, haka nan duk wanda Allah ya ɓatar ba mai shiryar da shi. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne nasa, wanda Allah Ubangiji ya aiko mana shi ya zamanto rahama da warakarwa da haske ga dukkan duniyan nan. Tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da shi da iyalansa da khalifofinsa da sahabansa masu albarka da tabi'ai da tabi'u tabi'in da duk wani musulmi nagartacce na kirki a duk saƙon da yake a shekaran jiya da jiya da yau da gobe har jibi har ranar tashin kiyama, yardan Allah ta tabbata a gare su gaba ɗaya. Bayan haka, ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah ya kawo mu Juma'a ta yau 13 daidai ga watan uku, bi ma'ana watan Rabi'ul Awwal na shekarar Hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 30 daidai ga watan 10 na shekarar miladiya 2020. Taken huɗubar mu a yau shine nazari da lura da la'akari game da wannan zanga-zangar da aka yi, wanda aka mata take da EndSARS, wanda take ƙunshi da manufofi masu yawa ba sa ƙirguwa, amma sai ta ƙudundune, ta dunkule, ta shiga, ta tsuke cikin leman EndSARS kawai, wanda da ta fashe ta tarwatse, to da za mu ga ba EndSARS ake nufi ba. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ƴan uwana masoya, ya al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya al'umman shiriyan Allah, ya al'umman da Allah ya ce ku ne mafifitan al'umma sama da kowa, sai dai a yi koyi da ku ba dai ku yi koyi da na ƙasa da ku ba. Ina muku wasiya sabunta nasiha a kowane yaushe da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, wasam'i da ji da biyayya da ladabi da Allah da manzansa, watta'a da yin ɗa'a ga shi Allah da manzansa da shugabanni jagorori. Riƙe wannan biyayya ga Allah da manzo da shugabanni shine kan gaba a kowace hikima, shine hikima ko mafi ƙololuwa, kuma hikiman nan wanda Allah ya so ne ke bata. Wa man yu'til hikmata man yasha'u. Allah ce kaga hikima, kaga tunani, kaga basira, nakan ba da shi ga wanda nake so ne. Kuma Allah ce wa man yu'tal hikmata, duk wanda Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan katira, an bashi alheri mai ɗimbin yawa, alherin duniya da na lahira. Amma wa ma yatadhakkaru illa ulul albab, ba masu hankalta sai masu ƙwaƙwalwa, sai masu tunani, sai masu hankali. Wani yana ganin hikima a bashi kuɗi mai ɗimbin yawa, ba shi ba ne. Haka Allah maɗaukacin sarki ya ce. To babu shakka ya ku ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka gaba ɗayanta, ya yi wa dukkan abin da Allah ya mallaka ya damka a hannayenku albarka. Babu shakka muna roƙon Allah ya sanya mana kyakkyawan basira da fahimta da amfani da ƙwaƙwalwa, wanda da ita ne Allah ya bambanta ɗan adam da dabba. Da ƙwaƙwalwa wannan hankali da Allah ya bayar, da ido da Allah ya bayar, da kunne da Allah ya bayar, da baki da harce da leɓɓa da Allah ya ba mu, sai da ya nuna mana ni'ima ce babba. Alam naj'al lahu ainai Wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain falaktahama al-aqaba. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn lahum qulubun la ya'qiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ya nuna hankali, basira, ji, gani, harce, zuciya, tunani da Allah ya ba ɗan adam ni'ima ce babba. Ya goranta musu ita a cikin Alƙur'ani. Yace waɗansu kuma ya tanada musu wuta mai tsananin ƙuna. Saboda ne ya ba su hankali sun ajiye shi gefe ba sa tunani da shi. Ya ba su ido amma ba na hangen gaskiya ba. Ya ba su kunne ba na jin gaskiya ba. Allah ce waɗannan tamkar dabbobi suke. Allah ce kai dabbobi ma sun fi su hankali. Domin dabba ba amma ba ta hankalin ba tun asali, ballantana ma ta yi tunani. Wa masalul ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'an summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Mu yi amfani da tunani da ƙwaƙwalwa, mu ɗauko ƙur'ani da sunnan manzo Allah mu haɗa, to babu wanda ya kai ka a duniya har gobe kiyama, sai wanda ya irin abin da kai ko sama da abin da kai. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, tun safiyar ranar Alhamis da ta wuce, sati biyu kenan, ranar Alhamis da ta wuce, 8 daidai ga watan 10 na wannan shekara ta miladiya 2020, wanda ta yi daidai da 20 ga watan Safar, yau kusan kwana sati biyu na wannan shekarar hijiriya 1242, muka wayi gari a inda makiya na wannan ƙasar, makiyan ‘yan wannan ƙasan, makiyan gwamnatin wannan ƙasan, makiyan zaman lafiyan wannan ƙasan, makiyan tattalin arzikin wannan ƙasar, wanda suka haɗu masu mugun manufa daban-daban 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 a zukata, suka taru, suka dunkule, suka shiga wata lema mai sunan EndSARS, kawar da jami'an tsaron nan masu artabu da ‘yan fashi da ƙwacen dukiyoyin mutane dare da rana, safe da yamma, masu ta'addanci ga rayukan jama'a da dukiyoyinsu da mutuncinsu, suka dunkule da manufofi daban-daban, amma a ƙarƙashin lema guda ɗaya. Amma alhamdulillah sai Allah ya ishi mumunai daga yaƙin, ya kare mumunai, ya kare al'umma daga mugun manufansu, ya taƙaita shi a inda suka shirya ɗin, ya taƙaita shi a kansu, ya taƙaita shi a kan ‘ya'yansu, ya taƙaita su a kan iyalansu, ya taƙaita shi a kan dukiyoyinsu. Ko da yake ya taɓa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, dama haka fitina da musiba take. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku nisanci fitinan da in ta tashi ba ta taƙaita akan wanda suka jangwalo ta su kaɗai, sai ta shafi wanda babu ruwansu. Amma ba yanda suke so ba haka suka gani, sun so abin ya wuce haka, amma Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Sakamakon me? Sakamakon ji da biyayya ga littafin Allah da sunnan manzon Allah da maganganun malamai da ake. Alhamdulillahi, muna gode wa Allah a bisa wannan. Allah ya mai da manufan munafukai, ya fara tona su a yanzu, ba su samu wani alkhairi ba. Da manufansu idan ya yaɗu ya kama nan arewa, To rigiman arewa ita addini take rikidewa ta koma, addini take koma, kuma za ta yi wahalan mutuwa. Duk abin da kuka ji ana shiryawa a kudu ko a nan ƙasar na sharri, na fitina, na bala'i, na musiba, to arewa ake targeting. In kun ji ana shirya shi a Afirka, to Najeriya ake targeting, a Najeriya ma arewa, a Najeriya ma arewa. Abinda Allah yake kare mana ‘yan uwana musulmi, da ba mu sani ba, da wanda muka sani, da wanda Allah ya fi mu sani shi, albarkacin imani da musuluncin nan, da ɗan riƙon nan ɗan haka da muke da ƙur'ani da sunnan manzo Allah, Allah ne kawai ya san abin da yake kare mana. Ina da mun damƙe shi haka, kamar yadda annabi ya ce, kamar yadda kuke damƙe abu da turaman haƙori, da abun ya fi haka, amma alhamdulillahi ala haka. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, kuraye na sharri masu mummunan manufa sun so su yi wannan amfani da daman su dira akan gangan jikin wannan ƙasan, su kekkece ta, su yayyaga ta, su daddatse ta gunduwa-gunduwa. Abinda suka shirya ƙarƙashin wannan abun. Amma wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya mai da su da bakar aniyansu. Yan uwana musulmi, malamai sun mana huɗu ba juma'a da ta wuce. Malam Kabiru Kaita, Allah saka da alheri, an yi huɗu ba masallatai daban-daban, an ji nasiha a talabijin, a rediyo daban-daban, an ji nasihu a social media daban-daban kafin wannan juma'an tun barkewan abun da faruwansa. A kan me? Haramcin zanga-zanga da fito na fito ga hukuma, fito na fito da gwamnati. Inda muke bayanin gwamnatin nan ba wai dole sai na musulmi ba fa, ko gwamnatin kafiri ne musulunci ya hana. Kujeran mulki da an hana a yi fito na fito da shi ga wanda yake kai kowane iri ne. Annabi ya ce walau kana abdan habashiyan, ko da bakin fata ne ɗan Ethiopia, kuma bawa wanda kansa duk kora, haka yake gama Laraba da suke gani su ne Ƙuraishawa kyawawa jajaye ‘yan asali tsatson annabi, su ne annabi ke ce ko mutum ne ya taso daga Ethiopia ya muku ƙarfa-ƙarfa, ya muku hin ƙarfi, ya ɗane a wajenku, ku masa ɗa'a, ku masa biyayya. Na farko annabi ya ce ɗan Ethiopia don su san ba balarabe ba ɗan ƙasar larabawa ne. Ya ce baƙin fata don ya san ba kalansu ba ne. Ya ce bawa don ya san su ma a matsayinsu na masu ‘yanci wanda yake ƙasa da su a bawa. Ya ce musu wanda suman shi ma duk kora yana zuba don ya nuna musu sun fi kowa kyan gashi. Ko shi Allah ya bawa ya ƙarfa ƙarfa ya je can ya mulke su, annabi ya ce kada ku yadda ku yi fito na fito da shi, matukan bai umurce ku da sharri ba. Haka annabi salsala ya ce. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, duk wata zanga-zanga ba ta da alaƙa da alkhairi ko na nesa ko na kusa, ba ta taɓa haifar da alkhairi. Dalili, farkon ɓallewan zanga-zanga a duniyar musulunci shine kashe Sayyidina Usman, zanga-zangar da ta kai kashe Sayyidina Usman. Mu duba wane ne Sayyidina Usman, me kwalitinsa, sannan kuma a ina aka kashe shi, sannan kuma a wani wata aka kashe shi. Duk waɗansu abubuwa na haramci da Allah ya haramta a cikinsu aka kashe Sayyidina Usman. Na farko, Sayyidina Usman radiyallahu anhu shine khalifan manzon Allah na uku. Na biyu, Sayyidina Usman ya auri ‘ya'yan manzon Allah guda biyu, Ruqayya da Ummu Kulthum. Ya auri ɗayan ta rasu, manzon Allah ya daɗa bashi ƙanwanta. Sirkin manzon Allah ‘ya'ya biyu ne, ba wanda ya haka a duniyan nan, annabi ya mai haka sai Usman.
Bayan khalifa ne, sirikin manzo Allah, ‘ya'ya biyu ya aura na manzo Allah sallallahu. Na uku, Sayyidina Usman shine ya rubuta Qur'anin nan cikakke da muke da shi da haraki ɗin shi. Duk inda ka ɗau Qur'ani ka duba falle na farko, na biyu, zaka ga with Usman Ibn Affan handwriting, zaka gan shi da Larabci aka rubuta, Ar-Rasmul Usmani. Shine ya rubuta shi gaba ɗaya da hannun shi, aya aya ya compiling nashi ya bawa al'umma musulmi yana khalifa. Na huɗu, Sayyidina Usman yana shine na uku da Allah ya masa albishir da aljanna ta bakin manzon Allah, yana yawo a doron ƙasa. Na huɗu, Sayyidina Usman. Na biyar, Sayyidina Usman shine ya sayi rijiyar nan Bi'irin Ruma, wanda wani Bayahude ya mallake ta a Madina, ta fi kowanne ba da ruwa mai daɗi. Ba Yahudan ne ya riƙa nuna bambanci tsakanin musulmi da Yahudawa. In an zo sayan ruwan a rijiyan, ya karɓi ₦10 a hannun ba Yahude, sai ya karɓi 100 a hannun musulmi. Annabi ya ce, kai, ni wannan rijiya wa zai saye ta nan take a bashi aljanna? Sai da Usman ya ce, na saye ta. Ya je sayanta, ba Yahudan ya ƙara kuɗi. Ya je zai je ya daɗa ƙara kuɗi, da ya ga za a je ya daɗa ƙarawa, Sayyidina Usman sai da ya bayar. Rijiyan da misali za a sai da ita misali 100,000, Sayyidina Usman ya saye ta miliyan 10. Tunda aljanna aka mai albishir, duk dukiya ma zai iya bayarwa. Amma ‘yan ta'addan nan lokacin da suka katangance gidan Sayyidina Usman, suka mai ƙawanya, suka hana shi fita, hatta ruwan ma da ya saya ya ba wa al'umman musulmi sun hana shi ya ɗanɗana ya sha. Haka ya mutu da kishin ruwan nan. Shi kuma ya saya ya ba al'umman musulmi. Sayyidina Usman shine mai lodo kaya lokacin tsadan abinci, lodi lodi, raƙuma sama da 100, yake duk ya ba wa al'umman musulmi. A lokacin da kasuwanni ‘yan kame suka kame dukiyar ‘yan saukale, mun kama wannan, mun kama wannan, an ba shi miliyoyi, ya ce ya ba wa Allah. Ya ce annabi araba da za a je yaƙin Tabuka, shi ya ba da shiya. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, wannan bawar Allah ta hanyar zanga-zangan farko a duniya aka biyo masa, aka halaka shi. Sayyidina Usman shine wanda manzo Allah ce dukkan mala'ikun Allah suna jin kunyan shi, dukkan mala'ikun Allah suna jin kunyan shi. Amma abun mamaki, duk waɗannan qualities na Sayyidina Usman bai hana 'yan zanga-zanga su kashe shi ba. Suka tsare shi makonni a gida, suka hana shi cin abinci, suka hana shi shan ruwa, yana karanta Qur'ani suka ba fille hannu ya faɗa kan Qur'ani. In an ce mutum ɗan aljanna Allah ya yarda da shi, ai an gama. Na biyu, a ina aka kashe shi, a wani wata? Yan zanga-zanga sai da suka fakaici watan haji, an tafi haji gaba ɗaya. Manyan mujahidai da manyan abin nan duk sun tafi aikin haji. Sayyidina Usman ya tura su aikin haji, shi yana gida a Makka, a Madina yana kula da al'amuran musulmi da sahabai da 'ya'yan sahabai 'yan kaɗan. Wannan watan da aka haramta yaƙi, ashurul hurum, shi suka yi amfani da shi suka taho suka kashe shi a wata mai alfarma, watan haji, ana kan Arfa. Sannan daga ina suka zo? Daga ƙauyukan su Basara ne, su Kufa, can ƙauyuka suka yo gangami, suka yo gangami, suka yo gangami, aka canja musu tunani da ƙwaƙwale, masu irin dunkulallen gashin nan, yan updown ɗin nan, yan abin nan, yan nan, yan tatu ɗin nan, su suka tara irinsu daga Kufa, daga menene, suka yi ta ƙirga musu kurakuren Sayyidina Usman, yana naɗa yan uwan shi a gwamnati, yana ba yan uwan shi filaye, ai Sayyidina Usman kaza da kaza. Daga ƙauyuka suka zo, babu matashi ɗaya cikin Madina. Shi yasa za ka ga yan zanga-zanga wani gu za su je su shirya hayaniyansu, a yi brainwashing ɗinsu, sai su hayo motoci su zo cikin gari su tarar da ku, ko kuma hai ku ba da haɗin kai. Sannan a ina aka kashe shi? A cikin haramin Madina, harami da aka haramta zubar da jini. Ko tattabara an haramta ka zubar da jininta, ko dabba. Amma ba su ga kunyan ga gidan Sayyidina sai Usman dab da gidan manzon Allah, ga gidan Sayyidina Usman dab da masallacin manzon Allah, ga gidan Sayyidina Usman dab da kabarin manzon Allah da na Umar da na Abubakar suna kwance, haka suka kashe Sayyidina Usman.
Suka hana shi fita sallah masallacin annabin ma. Ba za ka ma je sallan ba, shi ne liman fa. Zanga-zanga ce ta gaba kashe irin wannan mutumin a irin wannan watan, a irin wannan bigire, dab da manzon Allah. Ku gaya mun wani sharri ne, wani alheri ne mabiyansa masu koyi da wancan, wani alheri za su ɓuɓɓugo da shi a duniya? Mabiyan irin wannan, masu tunanin irin wannan. Waye jagoran? Abdullahi bin Saba al-Bayahudi. Bayahude ne brainwashing ɗinsu, shi ne leading ɗinsu aka yi wannan ta'asa. Ta dalilin zanga-zangan kashe Sayyidina Usman aka samu yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. A ta wannan dalilin aka samu ‘yan Shi'a suka ɓalle wanda suke supporting ɗin Sayyidina Ali, domin shi ya zama to khalifa. Da ya ɗane gadon mulki bayan Sayyidina Usman, ‘yan uwa su Muawiya da suke Siriya, shine gwamnan Siriya, ya fi kowa yawan sojoji da biyayya, ya ce ba zai sauka ba as governor sai an kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman, domin ‘yan gida ɗaya ne. Shi kuma Sayyidina Usman ya ce, Sayyidina Ali ya ce ni ne shugaban ƙasa, zan canza gwamnoni, ka sauka. Ya ce ba zai sauka ba sai an kamo wannan an hukunta su. Ya ce shi kuma sai ka sauka tukuna na naɗa sabon gwamna, a nemo su a kashe su. Nan aka yi yaƙin Sayyidina Ali da abin nan. Wannan yaƙin ya so ya halaka na Aisha, ta je rabo da su Zubair, al'asharatul mubashirin bil janna, aka so a kashe ta, aka kai mata hari a waqatu Jamal. Daga nan fitina ta kunnu har izuwa yau inna. Babu alherin da zanga-zanga take ɗauke da shi, babu. Ya ƴan uwana musulmi, babu shi. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da ƙima, duk masu fita zanga-zanga abu biyu suke kuka, ɗaya kawai, zalunci, kar ka rage kar ka ƙara. Duk masu fita gwamnati ta zalunce mu, gwamnati ta mana abun nan, gwamnati, hukuma, gwamnati, hukuma, duk zalunci ne ke haifar da shi. Mai zalunci bai wuce mutum biyu: imma mutumin da kana da inda za ka kai shi a ya zalunce ka a ƙwace maka haƙƙinka. Yanzu don Allah in wani ya zalunce ka a nan ko ya zalunce ni, ina zan kai? Wajen 'yan sanda. Su kuma su ɗauki abin nan a kai kotu. Bi ma'ana za ka kai wajen na gaba da kai da yake da fawa, yake da bindiga, yake da hukuma, shi ne za ka kai ƙara a ƙwace maka haƙƙinka. Da wani abu ya faru, 'yan sanda za ka kira, kaga su ne masu fawa, su ko suna wakiltan gwamnati ne. To mu ɗin nan idan an zalunce mu akwai inda za mu kai ƙara hukuma. Wannan shine role ɗin kotuna da alƙalai, su ƙwace haƙƙi su bawa mai shi. To sai aka wayi gari aka ce mai bindigan shi gwamnatin da kansu su suka cuce ka, da mu su kuma ina za ka kai ƙaransu? Tambaya. Allah, babu inda za ka kai. Alƙalin ne ya cuce ka, ɗan sandan ne ya cuce ka, shugaban ƙasar ne ya cuce ka, gwamna ne ya cuce ka, shi da kake a cuce ka ka kai wajen shi ya kwato ma haƙƙi, yau shi ya cuce ka. Da wannan da ya cuce ka ka kai zuwa na gaba da shi ne aka kwato ma. Yanzu na gaba da shi ɗin na ƙololuwan shi ya cuce ka, sai ka kai shi, shi ma wanda yake wajen sama da shi shine Allah. Shine Allah. Abinda musulunci ya nuna mana kenan. Shi yasa Allah ce duk wanda ya zalunce ka, ko ma wanda zaka kai kotu a ƙwace maka, ka bari kace Allah ya isa. Allah ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da izza na da ɗaukaka na da daraja na, sai na ƙwace maka haƙƙinka, in ji Allah, yanzu ko an jima, suna oleta. Duk addu'ar da za ka yi sai ta je sama ta ɗaya ta shiga, ta je sama ta biyu a buɗe, ta je sama ta uku. Amma addu'ar wanda aka zalunce shi wata hanya ne, express channel Allah ya sanya shi, bai bin ta wannan channel, direct kana ɗaga zai je wajen Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce za ku gamu da zalunci na shugabanni, za ku gamu da zalunci na mutane, za a zalunce ka, Amma annabi ya ce faɗan da tafi ƙarfinka, fasbiru, ku yi haƙuri, ni zan tsaya muku akan haƙƙinku in ƙwace muku gobe kiyama. Don girman zatin Allah, ko janaral na soja nan zai wuce ya tsaya ya mammare ka, yaran shi suka faffasa masa mota ya shiga ka tafi, gaya mun in ba haƙurin kai ba ya za ka yi? Za ka tare shi? Baka da hankali makena, baka da hankali. Wanda ya fi ƙarfinka ne sai ka ce Allah ya isa ya ji. Amma gwamnati tana da makamai, tana da igwa, tana da soja, ta fito wallahi tallahi yau sai dai a yi ta. Haba, yaudaran kai ne. Za a ƙare gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kun ganni ni Allah ni ne mahaliccinku ko? Ba wanda ya kai ni ƙarfi, ba mai iya tinkara na, kun ganni eh, to na haramta wa kaina zalunci, wallahi ba zan zalunce ku ba. Ha, idan Allah ya din akwai wanda zai tinkari Allah? Amma Allah ce na haramta wa kaina, ba zan zalunce ku ba. Waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya zaluncin nan tsakaninku kuma ku haramta wa junanku shi. Kada ku yadda ku zauna kuna zaluntar juna. Haka Allah ya ce na haramta wa kaina. Me yasa Allah ya haramta? Saboda shine mafi girma, mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi kamala. Sai ya nuna mana sifan zalunci bata dace da masu irin wannan qualities din ba. To duk mutum da ya kai mutum da kamala da girma da daraja, kaga yana zalunci, kaskantacce ne, bai da kima, bai da daraja, ba sifan masu daraja ba ne. Shi yasa Allah ya jefar da ita, ya haramta ta wa kansa, sai sanya ta a tsakaninmu abin haramtawa. To dama haka zalunci yake. A zalunce ka akwai inda zaka je a ƙwace, a zalunce ka akwai inda kwacen ya fi ƙarfi, sai ka bar wa Allah ka yi haƙuri. Shi ko manzo Allah sai ya leƙo ya ce ni zan tsaya maka. Manzo Allah bai jina za a samu zaluncin shugabanni ba ko zaluncin mutane ko a zalunce ka. Kowane irin mutum yana zalunci. Wani aka zauna da iyalin shi kawai zaluncin shi ya ishe shi, da ƴaƴan shi ma kawai, da makwabtan shi, da ɗalibansa, da jagorori, zaluncin malamai ga ɗalibai, zaluncin likitoci ga patient, zalunci kan zalunci. Idan ka tarar yanzu ana strike na ASUU, an zalunci lecturer, akwai kuɗaɗe, akwai su kuma da za a yi bincike akwai lecturer da za ka tarar a semester bai shiga ya kai sau uku ba. Muna lecturing ai, ɗaliban su faɗa, billahi allazi la ilaha illa akwai semester da a gama ta a university wani lecturer bai shiga ya wuce sau biyu ba. In ya zo da abin da ya jefa ɗalibai wani hand out ya tafi, kuma ya zo ya kada su ya ba su carry over. Amma shi da an taɓa sisin shi za a tafi strike. Ka duba zalimai irin waɗannan, ka duba yadda ake rayuwa. Amma da yake Allah ya ɗaga mutum shi shugaba ne, shi aka fi gani, shi ne kai ake kallon zaluncinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wasiyan da ya mana, ya ce duk abin da ya ga, duk wanda ya ga abin da ransa bai masa ba game da shugabansa, yayi haƙuri, yayi haƙuri. Ba wanda zai rayu a duniyar nan ya mutu ba a zalunce shi ba. Ko kai ne yau in ka fara ƙirga, wani ya zalunce ni kuɗina, wani ya zalunce ni a hanya, wani ya zalunce ni a ofis, wani ya zalunce ni a fili, wani ya zalunce ni a kaza, wani ya zalunce ni a gado, wani ya zalunce ni a shagona, wani ya zalunce ni a kasuwanci na, wani ya karɓi kuɗina, muna harkar mota, ya karɓi mota har yau, shine dalili. Babu wanda zaka tarar yau ba a zalunce shi da yawa ba ya bar wa Allah da yawa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku ji abin da yake bayan na mutu za a samu waɗansu mutane da ba sa mashiriya da sunnata, wato suna running harkokinsu da gwamnatinsu bayan da tafarkin sunnan musulunci ko tafarkin shiryan musulunci ba. Za a samu waɗansu mutane wanda zukatansu na shaiɗanu ne, amma a dunkule a jikin gangan jikin mutum, kana ganin shi mutum ne amma shaiɗani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to za a samu masu jagorantar ku irin waɗannan. Sai Huzaifa ya ce to ya Rasulullah, idan Allah da zai tsawaita rayuwata untarar da wannan zamanin, ya zai yi da su? Yace ka yi musu tsantsan biyayya da ɗa'a da ladabi, ko da kullum sai ya gayyace ka an zazzane ka.
Ya ce ranka daɗe, mai nayi? Ya ce na yi ne ko ka isa wani abu. Ko da ya ƙwace properties naka, ƙwace gidanka, ya ƙwace motanka, ya ƙwace wani filinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matukan bai umurce ka da sabon Allah ba, ka masa da'a. Don Allah, kun taɓa jin soja in yana dukan jiniyonsa, ya daddake shi, ya daddake shi, ya wuni a rana, kuma ya tashi ya ce thank you sir? Irin shi Annabi yake so a yi, saboda ya fi ƙarfinka kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Kun yi haƙuri, ba daɗi magana, ba daɗi, amma za a faɗe ta don sharrin da manzo Allah yake hango mana. In ya balle ba za mu iya zama a nan da muke ba har mu ji karatu. Wallahi al'azim, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗe su. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, EndSARS ɗin yanzu abin da ake ta kuka shine kamar haka. Na farko, su a cire 'yan sanda masu artabu da 'yan fashi da 'yan ƙwace da 'yan kisan kai da 'yan yahoo da 'yan cultism, a bar su kawai su ci kare ba babbaka. Wannan ba zai taɓa yiwu a rayuwa ba. A bar jama'a ba jami'an tsaro ba zai yiwu ba. Duk da cewa akwai azzalimai a cikinsu, akwai marasa kirki a cikinsu, akwai wanda suke zalunci, amma alherinsu a cikin al'umma ya fi wannan yawa, ya fi wannan. Ka ga motansu kawai a tsaye a can, wallahi tallahi maɓarnaci ba zai tunanin yin wani abu a ta nan ba, ko da ba mai motan. To wannan ma ya zamanto izina ga su ma 'yan sandan, su riƙa tantance masu wanda suke ɗauka a recruitment, su riƙa tantance masu shan ƙwaya, su riƙa tantance masu shan giya. Sai muna gani suna harbin junansu, wani ya sha giya ya harbe na gaba da shi, ko ya harbe wani akan wai budurwarsa. Su ma su riƙa tantance wannan, ya zamanto musu izina da faɗaka wajen sanin irin wanda za su riƙa recruiting su zuba a cikin al'umma. Wataƙila ya zamanto musu aya. Kuma su tsaya lalle su riƙa sa ido su hana zalunci, su kyautata rayuwansu. Na biyu, samun jami'an tsaro dole ne a cikin al'umma. Allah ne ma ya kafa shi a Qur'ani, ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'dhin la fasadatil ardu. Da ba don Allah yana sa waɗansu mutane masu gyara suna tunkuɗe maɓarnata ba, da ƙasa ta daɗe da lalacewa. Walakin Allah zu fadlin alal alamin. Shi Allah mai falala ce ga duniya gaba ɗaya, shi yasa ya naɗa waɗansu suna hana waɗansu ɓarna. Sai kaga 'yan fashi sun yi team, sun yi team, sun yi team, sun haɗu, sun yi ƙungiya, wai za su je wai su tunkari masu hana fashi. Ka duba fa, su ma masu gyara, masu gyara, masu hana ɓarna, sai kaga an haɗu an yi ƙungiya, za mu je mu yi artabu da maɓarnata. Su ma maɓarnata su yi ce za mu je mu yi artabu da masu gyara. Ka duba fa, saboda innan nafsa la'ammaratun bisu. Wannan dole a samu jami'an tsaro. Na uku, wannan ya nuna mana abin da ya faru, ya kamata a waiwaye su da kayan aiki masu kyau na zamani, kuma a yawaita yawansu domin su yi kaɗan, kuma su riƙa sauraron koken mutane idan sun zalunce su. Ko da an gyara, ba za su zamanto mala'ika ba. Yanda maɓarnacin shi ma yana ɓarnan, to su ma suna abin nan, suna abin nan. Kuma tsananin jami'in tsaro ya danganta ga taurin kanka ne kai maɓarnaci. Akwai ƙasashe, wani ƙasa da aka nuna, akwai ƙasashe na da za ka ga ofisoshin 'yan sanda, za ka ga kotuna, waɗansu sun yi shekara ba a kawo ƙara ba, saboda al'umman suna da kyakkyawan halaye. In kai mai sauƙin laifi ne, to mu'amalanka mai sauƙi ne. In tsaka-tsaki ne, mu'amalanka tsaka-tsaki ne. In mu'amalanka taurin kanka na ɓarna mai tsanani ne, sai ka gamu da tsanani shi ma. A haka ake tafiya. Alhadidu bil hadidi yufla. Wani ƙarfe sai an bige shi da ƙarfe yake kyau. Haka al'amarin yake. Za ka ga 'yan sanda wani gu in za a tura su da kulki za su aiki, kulki ne kawai, babu wata matsala, domin irin yanayin mutane. Wani kuma za su je da bindiga da bulala, wani kuma ya sa har bulletproof da hulan kwano. Irin jama'an da suke haka su ma, kama kuntum yuwalla alaikum.
Yadda kake haka za a tura maka ai. Aljaza'u min jinsil amal ne. In ka ji an tsananta, to ka duba waɗanda ake tsananta su ya suke. Kalli dabbobi a Lagos yadda suke mama wanda suka fito zanga-zanga nan. Kalli yadda suke. Subhanallah. Kurakuransu idan aka auna su ran da aka kafa su kusan shekara 20 ko sama da haka. Da alherinsu na zaƙulo manya-manyan gaggan ɓarayi da makamai da abubuwan da suka kama, alherinsu ya fi yawa. Sannan duba ɓarnan waɗannan 'yan zanga-zangan a cikin sati kwana 10 in nan, zanga-zangan da suka yi, asaran miliyoyi, asaran dukiyoyi, asaran rayuka, haƙoƙin mutane, fasa shaguna, fasa nan, fasa can, cikin kwana 10 inda za ka taro asaran da suka yi wa ƙasashe da waɗannan jihohin ya fi waɗanda waɗannan suka yi. Ya fi abin da ake tuhuman 'yan sassu. Biliyoyi nawa kawai aka kashe a Lagos yanzu, abin wuraren da aka ƙona kawai. Biliyoyi nawa cikin wannan. Mutane nawa aka wawushe shagunansu. Mutane nawa, rayuka nawa aka kashe. A sake waɗannan kawai a ce ba jami'i su yi wata ɗaya, su yi wata ɗaya a janye 'yan sanda, to wallahi sai ƙasar nan ta san inda take. Sai ta san inda take. Ɓarnan awa ɗaya, subhanallah, malam baya misaltuwa. A siyasance, a addinance, inda suka tafi. Su ‘yan sandan sa suna akwai na alkhairi da yawa, waɗansu su yanzu sun bar marayu da mata da ‘yan uwa da dangi sun mutu saboda artabu da muggan ‘yan fashi a daji, sun ba da rayukansu sun mutu. ‘Ya'yansu da suna nan marayu, wani ma har yau haƙƙin shi ma bai fito ba a ba marayu, matan ta bi ta bi bai ma fito ba. Amma don me? Don ya kare rayuka ne ya je ba da ransa ya bar marayunsa. Waɗansu mun san su na kirki. Sai akwai alheri, irin waɗannan addu'a za a musu. Babu shakka ya ‘yan uwana musulmi, mu a nan inda Allah ya takaita shi dai wawushe abincin COVID-19. Shi kenan inda Allah ya takaita. Amma da shi ake so a mai da makulli, makullin fitina. Fitina idan aka fita zanga-zanga, bari in gaya muku, wani dama yana jin haushin wani, sai amfani da zanga-zanga. An fito, an fito, shi har yayi diverting gidan shi da wane je ya kashe shi. A ce ƴan EndSARS ne kawai. Wani yana jin haushin kamfanin wani yana haɓaka, ko gidan man shi ya bige nashi, sai ya shiga wannan ya ɗebi waɗansu ce a je a ƙona gidan man wani. A ce wannan zanga-zanga EndSARS ne. Wani kuna sana'ar motoci yana jin haushin kai ka haɓaka, ka haɓaka. Yana jin haushinka, ko yana jin haushin siyasa, ka ka da shi ko kana samu, sai a ɗebi waɗansu gungu a yi gidan 'yan siyasa, a ɗebi gungu a yi a ƙona motocin nan. Wallahi tallahi haka zanga-zanga take, masu mummunan niyya ne suke shiganta. Har kai da ni ba za mu tsira ba. Akwai competition na rayuwa, akwai hasada wajen sana'a da wajen samu da wajen aiki. To in ko ina ya rincaɓe, kowa zai ta sama wanda yake jin haushi ne cikin wannan leman aje a yi shi. Sannan inda za ka gane masu wawushe abincin su ma akwai azzalimai. Zalunci ne ya abin nan, misali, in ma zalunci ne. Mu ɗauka yanzu ga warehouse a nan, na nan mu ne masallaci da muke ciki, masallaci da premises, ga warehouse abincinmu ne, dukkanmu a nan mu 2,000 ne. Ga warehouse an ajiye mana abinci. Na mutum 2,000 ne. Buhun shinkafa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, na taliya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, na indomi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, na man gyaɗa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Kowa ya san namu ne a nan cikin masallaci, mu da muka zo ɗin nan mu ne aka ajiyewa. Da aka fasa ni sai na zo da akori kura. Na san fa na mutum 2,000 ne, kuma haƙƙin mutane nan ne da suke cikin masallacin. Don ni ina da mota sai na zo da kanta. Kanta don girman zatin Allah, buhun shinkafa nawa za ta ɗauka, buhun masara nawa za ta ɗauka, man gyaɗa nawa za ta ɗauka.
Sai na zo kawai na cika, da yake ina da yara, Allah ya bani yawa yara, na ce su yi ta loda, suka loda. Wani gudu ka kai a juye a gida ka dawo, ya daɗa wani lodawa. Jama'a, ina sane na mutum 2,000 ne. Shi ko nan da yake bashi da mota, buhun masara ma ya gagare shi turawa. Akwai wani shi can, akwai marar lafiyan da shi ba zai ma iya fitowa ba. Akwai wata a kwance ba za ta iya ba, tsohuwa ce, duk tana da haƙƙi. Amma ni na ɗau a kori kura biyu, kanta biyu, na je na jirge. Kafin ka ce kobo, wani da kwalin Indomi ya tsira, wani ya zo babu. Ni ɗin sai aka ce ai wane ya ɗebi kanta biyu, billahi lazi ya ɗiba, mu ba mu samu ba, billahi lazi shi ma za a tasan ma gidan shi, a ce kai azzalimi ne mugu, da za ka ɗebi a kori kura biyu, ka san na mutu, ka san namu ne duka, su wane waɗannan ba su samu ba, su ina haƙƙinsu? Kai ma za a ce macuci ne, macin haƙƙi ne, azzalimi ne, kai ma sai ai lutin ɗin gidanka, garin fito da shi a ƙara har da tibin falonka da kujeru. Haka al'amari yake. Wani da ya ɗiba ya ɗebi haƙƙin wani da yawa. Wallahi tallahi wannan abincin ƙazanta ne, shubuha ne da manzon Allah yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Da baka san da shi ma a ajiye kana rayuwanka, me na sa ido ma akai banda ma rashin ma tsantseni. Shi da kanshi da ya ɗabi haka ya ci haƙƙin wani, shi ma can yanzu ya ci haƙƙin wani, ya ci da iyalansa haƙƙin wani, shi ma Allah ba zai bar shi ba, Allah ba zai bar shi ba. To mu riƙa kiyayewa irin wannan zalunci bai kyau a ko'ina. Kullum haƙurin da Allah yake bamu, isbiru wa sabiru, isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri, ku haƙurantar, ku bari zan ƙwace muku haƙƙinsu, zan saka muku, zan wala ta sabanna la gafila amma ya amalu zakka, ku ɗauka ban san abin da ake muku na zalunci ba, ku yi haƙuri sai kun gamu da ni. Annabi zai lamunce muku ya ƙwace muku haƙƙinku a gobe kiyama, ranar da haƙƙin zai amfane ku. Ka ji haƙuri, ka ji haƙuri, kai fito na fito da gwamnati aka kashe ka, ba za ka samu komai a gobe kiyama ba. Domin me? Za ka zo gaban Allah kana tinƙaho, ya Allah wannan ya zalunce ni, wannan shugaban ya zalunce ni, a nema mun haƙƙina. A ce kai ma annabi ya ce ka yi haƙuri, ka ƙi, tashi daga nan ka tafi. Ai duka ƙin bin umarni ne. Allah ya baka umarni ka yi haƙuri, ka ƙi. Kar ka yi zalunci, ka ƙi, sai ka yi. Ka yi haƙuri, ni ba zan yi ba. Duka me aka yi? Ai duro, ai duro. Duka umarni kuka ƙi. Kada ka yi sai ka yi. Kai ma ka yi haƙuri, na ƙi haƙurin. Allah ah, to ai na ce ka yi haƙurin ƙwace maka, ka fito ka ƙwace, na barka ai tun a can duniya ai. Sai Allah ya cire hannun shi. To mu riƙa gane irin waɗannan. Wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kafiri ne aka kaɗa kanshi za a kai shi wutan jahannama, in akwai haƙƙin musulmi sai an tsai da shi an cire haƙƙin musulmi. Haka nan musulmi in ya kama hanya zai shiga aljanna, aka gano akwai haƙƙin kafiri a makale da shi, wallahi tallahi sai an tsai da shi an cire haƙƙin kafiri. Amma sai an tsai da musulmi ba zai shiga aljanna an cire haƙƙin kafiri. Kullum abin nan ɗin mu tunaninmu da ake sama matasa, shugaba kawai za a tsaida a cire maka haƙƙinka a jikin shi, kai kuma ba za a cire nashi ba. Ai Allah da ya zo ya halicce mu ya yi balancing, akwai haƙoƙin shugaba akan mabiya da Allah zai tambaye su, akwai haƙoƙin shugabanni akan, akwai haƙoƙinka akan shugaba, Allah zai tsaye da su ya cire. Kai ma Allah zai tsaye da kai ya cire haƙƙin shugabanninka. Duk inda Allah ya haɗa two parties, wannan yana da haƙƙi a wuyan wannan, wannan yana da haƙƙi a wuyan wannan. Za a cire haƙƙin ƴaƴa a jikin iyayensu, a cire haƙƙin iyaye a jikin ƴaƴansu, a cire haƙƙin mace a jikin matansa, a mijinta, a cire haƙƙin ma miji a jikin matansa, a cire haƙƙin shugaba cikin mabiya, maƙwabci a jikin maƙwabci. Kullum tunanin matasa su ake zalunta, su za a tsaida a cire haƙƙi, kai kuma ka ƙi da'a da biyayya da ladabin da kullum Allah yake cewa kai kai. Wallahi sai a tashi ya ending gobe kiyama baka da komai, ka ci kwakwa da ɓawon ma ba ma na cikin ba a nan, sannan a je lahira babu komai. Allah rufa mana asiri ya kyautata ƙarshen mu, ya kare mu daga sharrin masu sharri, Da fitinan masu fitina, duk masu tunanin fitina idan suka tada shi, Allah taƙaita su a kansu. Allah ya sanya mu wajen jiwa malamai, jiwa wasiyun annabi na Qur'ani da riko da shi da hadisai. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwan arziki. Allah Ubangiji ya magance mana abun da ya fi ƙarfin mu. Allah kyautata ƙarshen mu. Wallahi waɗansu laifuffukan da ƴan uwa suke yi a cikin society, ko kai aka baka bindiga, aka baka uniform, ka kama wani ya ragargaza yarinya yar shekara 6 a masallaci ya mata fyaɗe, kai kaga wannan ka shafe shi a bayan ƙasa ne ko ya za ka mai ma? Kaga wani ya kama yaro ya kwakule idansa ya sake shi a kango, a kama maka shi, kai kamar ya za ka ji da an ce kai hukunci a kan shi? Waɗansu laifukan da wasu suke yi, idan da kai jami'in tsaro, wallahi sai an yi hankali. Ko mutum aka sake shi zai ɗanyen hukunci. Su ɗin can fa babbaka mutum taya da taya suke babbaka mutum in ya sace waya fa. Wallahi tallahi, ko ya sace alale a kasuwa da kafa, wallahi wallahi taya suke sa mai da karanzir, ko ya sace akuya. Haka fa suke wannan jungle justice din. Amma su kawai wai wai an matsa musu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الشرك المشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى، ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا الى صلاتكم يرحمكم.